Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran mako na Fa'ida ta Kowa. To a cikin rahotannin namu za ku ji cewa 'yan kasuwa a jihar Kano sun bayyana cewa halin da matakan daina karɓar tsofaffin kuɗi a Najeriya ya haifar musu da koma baya harkokin kasuwancin, inda suka kwatanta matakin da annoba ta korona. Masana sun bayyana cewa babu mamaki ganin rashin ɗoki a cikin fuskokin 'yan Najeriya da cewa saura kwanaki 31 gabanin a gudanar da babban zaɓen Najeriya, ko menene dalilinsu? To masu sauraron mu, muna tare da abokiyar aiki na
Aishatu Badamasi Ahmad.
Tare za mu gabatar da wannan shirin. Sannan muna tare da wani ƙarin bayanin da shugaba Muhammadu Buhari ke halartar taron ƙasa da ƙasa kan harkokin noma da kiwo a birnin Dakar. Masana sun ce za su so shugabannin su mayar da hankulansu a kan ƙalubalen da ke addabar fannin noma a yankin Afirka ta Yamma. To Aisha, me za ki faro mana da shi?
Inda za mu soma da batun zaɓe a shekarar 2023, a yayin da zaɓen kujerar shugabancin Najeriya da na Majalisar Dattawan Najeriya da ma takwarorinsu waton wakilai bai wuce kwanaki 31 ba. Sai dai a hannu guda masana al'amuran siyasa na ci gaba da nuna cewa 'yan ƙasar da za su kaɗa ƙuri'arsu ba sa ɗaukin hakan, kazalika su ma 'yan siyasar da masu neman muƙamai daban-daban ba sa motsa siyasar yaƙin neman zaɓen nasu idan aka kwatanta da zaɓen shekarar 2015 da kuma shekarar 2019. Wannan ce ta sanya wakiliyarmu Sadiya Ibrahim Abdullahi ta tambayi Dr. Aliyu Adamu Fagge, malami a kwalejin share fagen shiga jami'a da ke jihar Kano, inda ta soma da tambayarsa ko mene ke sabbaba durƙushewar karsashin a duka ɓangarorin guda biyu?
Idan muka tsaya muka duba, za mu ga cewa lallai kam karsashin ba kaman abin da ya faru a zaɓen 2015 zuwa 2019 ba. A wannan kuma ya faru ne tun da cewa a 'yan ƙasa, musamman talakawa, sun gwada duka wannan jam'iyyun. Farko dai PDP aka fara gwadawa, ba a ga sauyin da ya kamata ba. Sannan ita APC da ta zo a baya, wanda zuwanta ne kawo karsashin a 2015, so gashi ita ma abubuwan da ta gabatar 'yan ƙasa ba su gamsu ba. So wannan ya sa mutane, musamman talakawa, suka yanke ƙauna cewa duka dai wannan jam'iyyun a halin da ake ciki da alamun ba za su kai ƙasar gagaci ba, wanda shi ya karyawa talaka gwiwa kuma ya rage karsashinsu na yin abin da ya kamata, duk da ga zaɓen yana tasowa. Musamman idan muka duba, za mu ga misali da dai PDP da APC su ne dai har yanzu a sahun gaba a yaƙin neman zaɓe, musamman na shugaban ƙasa da gwamnoni. Sannan kuma dai mutanen dai su ne wanda suke a PDP a wancan lokacin, su ne wanda suke a APC ma su ne. So mutane suna ga ba lallai ne a samu sauyin da ya kamata ba, ko ma waye aka zaɓa. Wasu wannan ya rage karsashi sosai, musamman ta ɓangaren talaka wanda ba su gamsu da yadda ake tafi da abubuwan ba.
To dakta, me kake tunanin idan an yi karsashin zai dawo?
To, kin san shi talaka abin da yake so alƙawurkan da aka ɗaukan masa ya ga an cika masa, wannan zai ƙara ba shi ƙwarin gwiwa ya kuma yadda da tsarin da ake kai. To amma an gwada na ɗaya, duk alƙawurkan da aka ɗauka ba a cimma ba. A yanzu ma, musamman yanzu shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda talakawan ƙasar nan suke da kyakkyawan yaƙini a kansa, idan muka duba na tsanaki za mu ga cewa kusan manyan alƙawurkan da yi wa talakawa za a iya cewa ba a cika su ba. Abin da ya shafi harkar tsaro, harkar tattalin arziki, samarwa da matasa ayyukan yi, Ci gaban aikin gona da sauransu. Za a ga cewa idan ka kalli su kai wannan ɓangaren kallo na tsanaki, za mu ga cewa ba wani sauyi da aka samu mai ƙarfi wanda zai ba talakawa karsashi. So shi ne ya kawo rashin karsashin. Abin da zai kawo karsashi shi ne ya da a ce su jam'iyyun dukkansu sun yi abin da ya kamata, so da wannan zai ba talakawa karsashi. Amma a halin yanzu karsashin babu shi, kuma dole a shiga zaɓen, sai dai kuma mu ga abin da zaɓen zai haifar. Gwamnatin da za a kafa gaba mai yiwuwa ta yi abin da zai dawo da karsashin mutane.
Dr. Aliyu Adamu Fagge kenan, masanin harkokin dimokuraɗiyya a Najeriya da ke koyarwa a kwalejin share fagen shiga jami'a da ke Kano, wato CAS.
Yanzu kuma bari mu koma kan batun tattalin arziki, inda ake ƙasa da mako guda gabanin a kawo ƙarshen karɓar tsofaffin kuɗi a Najeriya biyo bayan sake musu fasali. Tun a shekarar bara ne dai gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya bayar da sanarwar daina karɓar tsofaffin kuɗaɗen bayan sauya fasalinsu. Hakan ya jefa al'ummar ƙasa cikin ruɗani, inda har a yanzu ƙasar ke ci gaba da kokawa kan yadda wasu 'yan kasuwa suka daina karɓar kuɗaɗen gabanin wa'adin babban bankin ya cika. Wakiliyarmu Hauwa Abdullahi Yaro ta zagaya cikin wasu unguwannin, ga kuma rahoton da ta ɗauko mana.
Ya sunan malamin?
Sunana Murtala, kuma na magana daga nan Ikiwani Store, kwanar Diga, hanyar Fanshekara.
Yawwa, kuna son mutanen da suka daina karɓan tsoffin kuɗaɗe?
Gaskiya a ba ma ansa gaskiya, saboda sakamakon idan ka je banki kaiwa ba za a karɓa ba, kuma ga layi, ga abubuwa da yawa, kuma in ka ba mutane ma ba sa karɓa.
To sabbin suna shigo muku kawo yanzu?
A ba sa shigo mana kwata-kwata, don ba ma ganin su gaskiya.
To ya kasuwancin naku yake tafiya?
Gaskiya ya yi ƙasa, don a da kana samun kuɗaɗe da yawa, amma yanzu gaba ɗaya kasuwancin komai ya tsaya, sai dai a dinga tambaye ka canji canji, kai ma baka da canji ko baka san inda zaka je ka samu ba. Idan mutum ya zo ya sai kayan ka ma, ƙarshe sai dai ribar abin da ka samu sai dai ka haƙuri ka ban masa ita.
Da muke tare?
Abdulaziz.
Kai ma ka fuskanci, ka taɓa bayar da tsoffin kuɗi an ce ba za a karɓa ba?
Na fuskanci haka a gidan wanka, daga kan ₦100 zuwa ₦50 suka ce min haka zan bayar. Sakamakon 200 ne a jikina ba canji, sai 500 ko a daidaita sahu ma in ka samu ka hau ba sa karɓa sakamakon ba canji. Canji ya yi wahala a gari. In ka je bankuna ma duk ya yi yawa, mutane layi. Ta yaya za a yi ka samu kuɗin?
To kuma lokacin da ka je gidan wankan, ka yi wankan? Ka yi wanka a lokacin?
Ban yi wanka ba sakamakon sun ƙi karɓar kuɗi. Kin ga ba za su banni ne ba, ko ba gaskiya ba?
Da wa muke tare?
Kuna tare da Abdulkahar Ibrahim da ke Diga Albarka Communication.
Wace sana'a kake gudanarwa?
Muna gudanar da sana'ar wato POS da sai da katin waya har ma da cajin waya duk baki ɗaya dai.
So kuma kuna son mutanen da suka daina karɓar tsoffin kuɗaɗe?
A'a, ba ma daga ciki gaskiya, domin cewa aka yi ai sai 31 ga watan da muke ciki sannan za a daina karɓa, kuma wa'adin bai cika ba. Saboda haka mu muka saka cewa sai dai nan da ranar 27 ga watan nan shine muke sa ran za mu tattara kuɗaɗen da suke hannunmu gabaki ɗaya mu je mu kaiwa na gaba da mu su shigar mana da su.
To daga lokacin da sabbin kuɗaɗe suka fara fitowa, sabbin kuɗaɗen suna shigo muku ko kuma har yanzu tsoffin ne kuke?
To ai gaskiya a lokacin da sabbin kuɗi suka fara shigowa ba sa shigowa da yawa da yawa. Bai fi a rana ka yi samu da yawa ka samu guda ɗaya ko biyu.
Guda ɗaya?
Ko biyu, eh. Ballantana yanzu kuma da aka yi wannan magana da cewa za a daina karɓar tsohon kuɗi tun daga 20 ga wata ma kawo yau, har yau ni ban riƙe sabon kuɗi guda ɗaya ba a hannuna.
Har yanzu muna kan batun dakatar da karɓar tsoffin kuɗaɗe a Najeriya. A yayin da wa'adin karɓar tsoffin kuɗin ke ci gaba da ƙaratowa, kasuwanni da dama na ci gaba da samun koma baya ta fuskar hada-hadar kasuwanci sakamakon rashin wadatuwar sabbin kuɗaɗe a hannun mutane. Wasu 'yan kasuwar sayar da hatsi na Dawanau da ke nan Kano, wadda ta shahara wajen samar da abinci a ƙasar nan da wasu ƙasashen Afirka ta Yamma, sun koka game da yadda kasuwar ta tsaya cak sakamakon rashin wadatuwar sabbin kuɗaɗe. Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun shaidawa wakilinmu Rabi'u Ahmad Ƙofar Mazugal halin da suke ciki a halin yanzu.
Halin da ake ciki, kasuwar Dawanau a tsaye take can. Ma kayan aikin ma kuɗin da za a baka sai ka je ƙauye a ki karɓa. Halin da ake ciki kenan. In ka je mutum zai ce ba zai karɓa saboda bai san inda zai kai su ba. Da ka san inda za ka kai su za ka iya karɓa ko nawa. A ni kuɗin da ake ban tsofi ake ban, dan a yanzu ma sabuwa ɗaya ce a jihuna. Wallahi yau ban da aiki, jiya ma ban yi ba. A so saboda kasuwa ta tsaya cik. In ma ne aikin ba san inda zan karɓi kuɗin ba, tunda in ba zan je POS ba a karɓa ban da shi, ban buɗe ba. A'a, hantuwa ake bani, kuɗi na ake ban cash. To kuma yanzu ba magana account, ni ban da lamba account. In Allah da zan buɗe nan gaba kaɗan na samu sukuni. Amma abin da ya sa muka ce ƙwarar Corolla da wannan abu ne mai ɗan takaitaccen lokaci, amma abu ne da ya fi zafi. Lokacin Corolla kana da kuɗin ka zaka ci abin da kake so ko a gida kake zaune, amma wannan ga kuɗin ga komai waye ta kashe ka.
Muhammad Dogo, ga mu nan zaune dai mun yi jugun-jugun, kasuwar ba wani abu. In ka ga mutum ya zo yanzu, shekaran ji abin da na sayi masara, shekaran ji abin da na saya wasu mutane masara haka irin masu na taimako haka, wallahi 570 70 aka sayan man ita. Amma jiya da na je zan saya 700, 650 haka aka ringa saiwa jiya saboda kasanto wannan matsalar. Na kasuwa ai babu yanzu, ba kasuwa ma, ba ciniki, ba abin da ake kasuwa. Zaune ka zagaya nan ka gani, kowa ba mu kaɗai ba nan, duk mutane zazzaune suke nan, duk hagu da dama ka shiga ka gani kawai mutane duk ga in ka ga ana wani motsi to banki ne ake turore ne ana zage-zage saboda ana cikin wani hali, kowa na so ya samu ya subuta daga halin da ake ciki. Amma kasuwa ba wani abu da ake gaskiya. Kowa ke lalama akawun mutum ya kawo maka buhu 3 da ƙauye, wani buhu 10 ya taso ya hau a kuri kura daga can garin su ya zo bakin titi an sauke wata 'yan majalisa haka an zo an ɗoro mai zuwa da wano ina san zai je banki. Jihar Kano gaba ɗaya ma da kake maganar bankin gaba ɗaya jihar Kano local government ne ba 44 ba ne ba. A bincika duka local government guda huɗu ne ina ji suke da bankuna gaba ɗaya. To kana ƙauye wani banki za ka yi? Hannu hannu suke karɓa, hannu da hannu suke karɓa. To kuma tunda babu yanzu an ce sai mai abin nan kayan nasu ma sun murike sun ki sayarwa ma saboda wannan matsala. In sun sayar tsohon kuɗi za a ba su, kuma sai da su yi matsayin su na yan ƙauye. Baki masu kasu ma sun tsaya na nesa ma masu kawowa nesa sun tsaya. Duk wanda izo nan yanzu wani yana nan ma kwanansa 3 bai koma ba saboda shi dai ba zai karɓi tsohon kuɗi ba, kuma kuɗin nan dama haɗe-haɗe ne kayan mutane, ba zai taɓa koma ba sai an haɗa mai kuɗinsa. To kuma su kuma za su karɓi tsohohi ba na nesa ba kenan, fatake kenan. Saboda haka baki suna nan wasu zaune wanda suka samu suka subuce kuma sun je sun tsaya sun riƙe kayan sun ki fito da shi kasuwar ƙauye, balle ka je kai daga nan kaso.
To yaushe kuke sa ran kasuwa za ta warware?
Ai ka san wannan tarnaƙin gaskiya, ka ga da yanzu ina ga saura kwana 6 ɗin canji gaba ɗaya ya zama ko sai dai in ƙona za kai to a ƙona aito. To ina ganin bayan wannan ko akalla ya samu wata ɗaya Allah zuwa kwana 20 da wani abu ko da kasuwa za ta yi lebur. Mu dai nan da muke harkoki da 'yan ƙauye, ka san da wani harkoki ne na 'yan ƙauye ba harkoki ne 'yan binni ba, ko ba gaskiya ba. Saboda haka akalla zai iya kaiwa kwana 20 ko 30 kan tawarware. Hasashe na kenan dai ni ta ɓangare na.
To na ga mutane za a zazzauna haka a kasuwa, da haka dama can ake da zaman nan.
A ina ana hada-hada nan ba gani duk direbobi ne nan kuma duk ɓangaren 'yan kasuwa ga su nan zaune, ba sai dan kasuwa na motsa ba direba zai motsa, mota ai ba ta motsa sai dan kasuwa na motsa. To ba a motsa komai, ba abin da ake, kowa zaune.
A wani labarin kuma, wasu masu ajiyar kuɗaɗe a bankuna sun bayyana rashin jin daɗinsu a kan yadda bankuna a jihar Kano suka daina sanya kuɗaɗe a na'urar ɗaukar kuɗi na ATM. Masu ajiya da kuma ɗaukar kuɗaɗen sun ce sun yi sammako domin zuwa na'urar ɗaukar kuɗi na ATM, amma har lokacin da wakilinmu Rabi'u Ahmad Ƙofar Mazugal ya ziyarci gurin, babu kuɗi a na'urar. Wasu daga cikin waɗanda suka je ɗaukar kuɗin sun yi wa wakilin namu bayanin yadda suka tsinci kansu tsawon lokaci ba tare da sun samu kuɗin ba.
To a sunana Alhaji Adamu Ibrahim Tama, Gwarba Local Government. A ban samu kuɗi ba, na zo ina kan layi har yanzu ma ba su samu. Ina nan tun misalin ƙarfe 11:30 na rana. Ina jiran ɗauki kuɗi. A ban samu shiga cikin banki ba, ina nan dai kan ATM. Eh, babu kuɗi a ATM ɗin, amma gashi muna nan zaune mutane da yawa muna jira.
Assalamu alaikum. A suna na Sagir Adamu Aisami. Na zo wannan banki tun wajen Kabuga nake. Daga Kabuga tun ƙarfe 6 ba su sa kuɗin ba, har yanzu da na koma ba su sa kuɗin ba. Yanzu depositin zan yi, amma gaba ɗaya sun ma kulle ƙofar, sun hana shiga. Tun ƙarfe 12 suka kulle ƙofa, suka ce an rufe depositin sai gobe. Yanzu kuma nan ATM ɗin ba su sa kuɗin ba, gashi dai muna nan muna jira muna layi.
Assalamu alaikum, sunana Mustapha daga titin Dajirar Rijiyar Lemo. Na zo ne dai tun ƙarfe 11. Ina jira kuma dai har yanzu ba a sa kuɗin ba a ATM. Da nama ni cira na zo yi, amma kuma har yanzu ba a sa ba. In ka je wasu a ban shiga bankin ba. In ka shiga ma ba sa bayarwa, sai dai tsofaffin kuɗi za su baka. Gaskiya dai na daɗe saboda na je wasu bankunan ma sai a ce ka bi layi ma ka ga kuɗin ma sun ƙare gaba ɗaya.
Haka kuma wakilin namu Rabi'u Ahmad Ƙofar Mazugal ya zagaya wasu wuraren da ke sassan birnin Kano, ya kuma labarto mana cewa da yawa daga cikin wuraren da ya ziyarta babu kuɗi a na'urar ɗaukar kuɗi na ATM.
Sai kuma ƙungiyar dawo da martabar Arewa ƙarƙashin Kwamitinta na amintattu ta kafa wani kwamiti da za su tabbatar da an cimma muradun Arewa saboda abin da suka bayyana da asarar shekaru 8 ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. Ƙungiyar ta ce ya zama wajibi duk shugaban da zai zo a yanzu sai ya amince da tabbatar da manyan ayyuka irin su ma'aikatar sarrafa karatun ƙarafuna da na Ajaokuta. Adnan Muhammad Audi shine jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa wakilin Mubarak Awal Unguwa Uku kan matakin ƙungiyar.
Hukumar zartarwa ta wannan ƙungiya tamu, wato sun yi ne don su zaburar da mu akan cewa abin da muka sa a gaba, manufarmu ta cewa lalle Arewa an samu an daina mata kallon kaska, saboda Arewa ba kaska ba ce. Muna da harka Ajaokuta Steel Rolling Mills ɗin nan, kamfanin tama da karafa, kuma harkar nan ta wuta ta Mambila, duk suna nan. Ga mai ana samu, ko ce an fara samu a wasu jihohin.
In na fuskance ka, wannan kwamiti za su tsaya su yi aiki ne domin tabbatar da ganin an fara cin moriyar waɗannan abubuwa?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan shine burinmu, shine tunaninmu, a daina mana kallon kaska.
Na'am, to me kuke fatar ganin an samu a shi kanshi sha'anin yankin arewacin ƙasar?
Wato na farko dai ka san dai mun yi asarar shekara 8 a halin yanzu. Buhari ya yi mana asarar shekaru 8, ba abin da aka yi wa Arewa, sai kudu maso yamma su aka yi taiwa ayyuka. So saboda haka dole ne mu tabbatar cewa ɗan Arewa ne ma yake mulki, domin waɗannan shekaru 8 mun yi asararsu.
To masu sauraron mu, da wannan kuma muka kawo ƙarshen rahotannin namu na wannan makon. To amma kafin mu yi sallama, tun da farko kun ji cewa 'yan kasuwa a jihar Kano sun bayyana cewa halin da matakin daina karɓar tsoffin kuɗaɗe a Najeriya na haifar musu da koma baya a harkokin kasuwanci, inda suka kwatanta matakin da annobar corona. Sannan masana sun bayyana cewa babu mamaki ganin rashin ɗoki a fuskokin 'yan Najeriya duk da cewa saura kwanaki 31 gabanin a gudanar da babban zaɓen Najeriya da kuma dalilansu. A yayin da shugaba Muhammadu Buhari ke halartar taron ƙasa da ƙasa kan harkokin noma da kiwo a birnin Dakar, masana sun ce za su so shugabanni su mayar da hankali kan ƙalubalen da ke addabar fannin noma a yankin Afirka ta Yamma, kun kuma ji abubuwan da suke so a mayar da hankali a kai. To a madadin abokiyar aiki na
Aishatu Badamasi Ahmad.
To nake cewa Allah ya sake sada mu a wani makon daga Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta kuma ku danna mana ƙararrawa don duk lokacin da shirye-shiryen mu sabbi suka fito za su zo gare ku.